Sai ta haɗu da Sa'id. Sai gidan annabi na je wa yarinya na addu'a, sai wanke hannu iba ce in bata ta sha. Sai ce ki sauri ki je ki bata. Ta ce ai ruwan wanke hannunsa ne. Ya ce to ka hana ki gani. Sai ya karɓa, sai ya tafi. Ya ce ta je gidansa, tana zuwa sai ya ce sha. Dana sha, sai ce tafi gida. Samari biyar kan ta je gida. Wannan ina rigima, wannan ana rigima. Uwa sai gata ta zo gun annabi, ya Rasulullahi, wallahi ruwan nan fa akwai abu a cikin sa. Ruwan har wanke hannun manzon Allah alaihi salatu wassalam. To kaga yan uwa, mu kullun dama mu tunanin mu gabaki ɗaya ba komai tunanin mu ba. In an ce wannan annabi ne da Allah ya ba mu, to kamata ya mu riƙe manzon Allah, mu riƙe shi kan mai wasa da shi, ko ba haka ba? Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama shine madafa. In ka dafa shi a nan, to a gaban Allah ma za ka dafa shi ran alkiyama. Ma'ana in ka riƙe shi a nan, to a ran alkiyama.